Iran ta ƙaddamar da hari kan Isra'ila da hatsabibin makamin nan nata mai suna Sijjil. Wannan shi ne karo na farko da Iran ta fara amfani da wannan makami a zagaye na 54 na hare-haren ramuwar gayya na Iran mai suna Operation True Promise. Wannan makami na iya kai hari na tsawon kilomita 2,500, wanda za a iya amfani da shi wajen kai farmaki ga Isra'ila da sauran sansanin sojin Amurka da ke ƙasashen Gabas ta Tsakiya. A wani labarin kuma za ku ji cewa Isra'ila na fuskantar barazanar ƙarewar makaman kariyar sararin samaniya. Rahotanni sun nuna cewa Isra'ila tana da ƙarancin makamai da ke kakkaɓo hare-haren makamai masu linzami, yayin da Iran ke ci gaba da amfani da sabon salon hare-hare da makamai da ke tarwatsewa a sararin samaniya zuwa ƙananan bama-bamai. Yanzu hare-haren Iran da dama sun keta tsarin kariyar sararin samaniyar Isra'ila, inda aka samu asarar rayuka da raunuka ga mutane a babban birnin ƙasar Tel Aviv. Hallau a Isra'ilan za ku ji yadda jita-jitar mutuwar Netanyahu ta karaɗe shafukan sada zumunta. An yaɗa jita-jitar cewa Firayim Minista Benjamin Netanyahu ya mutu ko kuma ya ji munanan raunuka sakamakon wani hari da Iran ta kai kan mafakar shugabannin Isra'ila. Amma ofishinsa ya ƙaryata labarin tare da fitar da bidiyo yana ɗaga hannayensa biyu yana nuna cewa yana da yatsu biyar. Yana mai ƙaryata ikirarin amfani da AI wajen ƙirƙirar bidiyon da aka yi ta yaɗawa. Sai dai ita kanta wannan sabuwar bidiyon ta sake jawo sabon cece-kuce, inda mutane da dama ke cewa ita ma an ƙirƙire ta ne da fasahar AI. IRGC sun yi alkawarin kashe Netanyahu muddin ta tabbata cewa yana raye har yanzu. To bari mu fara da mummunan harin da Iran ta kai kan Isra'ila da sabon hatsabibin makamin nan nata mai suna Sijil. An samu tashin hankali mai girma a yaƙin da ke ci gaba tsakanin Iran, Isra'ila da Amurka. Iran ta kaddamar da abin da ta bayyana a matsayin zagaye na 54 na hare-haren ramuwar gayya da ta bawa suna Operation True Promise 4. Abin da ya zamto ɗaya daga cikin mafi munin farmaki tun bayan fara wannan yaƙi. A cewar gidan talabijin na gwamnatin Iran, sabon zagayen harin ya haɗa da amfani da hatsabibin makamin nan na Iran mai suna Sijil. Karo na farko da aka fara amfani da shi a yaƙin. Ana kallon wannan farmaki da wannan makami da Iran ke ji da shi a matsayin wani babban farmaki na ƙara tsananta yaƙin. Jami'an sojin juyin juya halin musulunci na IRGC sun ce hare-haren wani ɓangare ne na abin da suke kira zagaye na farko na ramuwar gayya game da ma'aikatan da aka kashe a masana'antun fararen hula na Iran a hare-haren Isra'ila da Amurka da suka kaddamar a Tehran. IRGC ta ce wannan farmaki yana da manufar ladabtar da duka ƙasashen biyu. An ɗauki makamin Sijil a matsayin ɗaya daga cikin mafi inganci da muni a cikin makamai masu linzami na Iran. Ba kamar tsofaffin makaman Iran da ke amfani da man fetur ba. Sijil na amfani da mai mai ƙarfi sosai, wanda ke ba shi damar ƙaddamar da hari cikin sauri. Masana harkokin soji sun ce wannan gudu na makami na rage lokacin gargaɗi ga maƙiya, domin makamin yana da ƙarfi kuma baya buƙatar dogon lokaci kafin a cika shi da man da yake amfani da shi. Sijil makami ne da yake da matakai guda biyu, akwai mai cin nisan matsakaicin zango, wanda ake kiyasta cewa zai iya yin nisan kimanin kilomita 2,000 zuwa 2,500. Wannan nisa zai ba shi damar kai hari ga Isra'ila da kuma wasu ƙasashen da ke yankin Gabas ta Tsakiya, ciki har da Saudiyya, Turkiyya da kuma gaba ɗaya sansanin sojin Amurka da ke faɗin yankin. Isra'ila na fuskantar ƙarancin makaman kariya da suke kakkaɓo makamai masu linzami, yayin da Iran ke ci gaba da kai farmaki ba tare da ƙaƙƙautawa ba. A wannan makon Isra'ila ta shaidawa Amurka cewa tana da ƙarancin makaman kakkaɓo makamai masu linzami, yayin da hare-haren Iran suke keta tsarin kariyar sararin samaniyar ta. Wannan rahoton ya fito ne daga Semafor, wanda ya ambaci wasu jami'an Amurka da ba a bayyana sunayensu ba. Rahoton ya ce Amurka ta riga ta san da ƙarancin makamai a Isra'ila na tsawon watanni. Wata jami'ar Amurka ta ce wannan abu ne da muka zata kuma mun riga mun shirya masa. Isra'ila ta ce ta shiga wannan yaƙi ne tana da ƙarancin makamai bayan amfani da su a rikicin da ta yi a lokacin bazara da Iran. Yanzu tsarin tsaro daga harare tun daga nesa yana fuskantar barazanar ƙarewa saboda hararen Iran.
Al'amarin ya ƙara tsananta ga Isra'ila bayan da Iran ta ƙara ƙaimi wajen amfani da makaman da ke tarwatsewa a sararin samaniya zuwa ƙananan bama-bamai da ake kira da cluster ammunitions, kamar yadda CNN ta rawaito a baya. Wannan zai ƙara tsananin damuwa kan matsalar ƙarancin makaman kariya na Isra'ila. Yawancin makamai masu linzami na Iran suna tarwatsewa zuwa ƙananan makamai kusan 24 tun a sararin samaniya, sannan akwai makaman da ke rarrabuwa har zuwa 80 a sararin samaniya kafin su ƙaddamar da hare-haren su. Rahoton Semafor bai bayar da tabbacin cewa Amurka ta yi shirin sayar da wasu daga cikin makamanta ga Isra'ila ba, abin da zai iya ƙara kawo cikas ga kayan yaƙin Amurka yayin da yaƙin su da Iran ke ci gaba da tsananta. Wata jami'ar Amurka da ba a bayyana sunanta ba ta ce, "Muna da duk abin da muke buƙata don kare sansaninmu, ma'aikata da kuma muradan Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya." Isra'ila na neman hanyoyi daban-daban don magance ƙarancin makamanta. Iran ta mayar da martani ga hare-haren Amurka da Isra'ila a kan ƙasarta ta hanyar harba makamai da jiragen sama marasa matuƙa kan sansanin Amurka a yankin da kuma birnin Tel Aviv na Isra'ila. Rahoton Semafor ya fito ne yayin da shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana a farkon wannan wata cewa Amurka na da kayan yaƙi marasa iyaka. A wani martani ga rahoton, kakakin fadar White House Karoline Leavitt ta ce, kayan yaƙin Amurka sun isa don cimma manufofin Trump akan Iran da sauran wurare a duniya. Isra'ila na da wasu hanyoyi don kare kanta daga makaman Iran, ciki har da amfani da jiragen yaƙin soja. Amma makaman kakkaɓo hare-hare sun fi inganci wajen tarwatsa makamai masu linzami tun daga nesa. Duk da cewa Isra'ila tana da tsarin gargaɗi idan ta gano hari, wasu ɓangarori na bama-bamai sun kashe mutum biyu a gefen Tel Aviv a makon da ya gabata, a yayin da mutane da dama suka samu manyan raunuka. Wata jami'ar soji ta Isra'ila ta shaida wa CNN cewa kusan rabin duka makaman da Iran ke harbawa zuwa Isra'ila suna tarwatsewa ne a sama zuwa ƙananan bama-bamai kafin su faɗo. Wannan sabon nau'in makami babban ƙalubale ne ga tsarin tsaro na jiragen sama da Isra'ila ke da shi, wanda ke shan wahala wajen dakatar da makamai masu tarwatsewa zuwa ƙananan bama-bamai saboda ƙanƙantar su da ƙarancin lokacin da ke da shi. A ranar 14 ga watan Maris, ministan tsaron Isra'ila ya ce yaƙin Iran ya kai wani muhimmin mataki, yana mai kwatanta halin da ake ciki a matsayin lokaci mai ma'ana ga shugabancin ƙasar. Rikicin, wanda shugaban Amurka Donald Trump da Prime Minister na Isra'ila Benjamin Netanyahu ke jagoranta kan Iran, yana ci gaba da ƙaruwa sosai kuma ya shiga mataki na ƙarshe da zai ci gaba da faɗaɗa har sai an samu sakamakon da ake buƙata. Shugaban Isra'ila ya bayyana hare-haren da sojojin Amurka ke kaiwa kan wuraren man Iran, yana mai cewa wannan martani ne da ya dace ga ƙoƙarin lalata mashigar ruwan Hormuz da kuma matakan tsoratarwa na gwamnatin da yake kira da gwamnatin ta'addanci ta Iran. Rundunar sojan sama ta Isra'ila na ci gaba da ƙaddamar da manyan hare-hare kan Tehran da sassa daban-daban na ƙasar Iran. Trump ya ce Iran na amfani da ta'addanci na yanki da na duniya da kuma barazanar tsoratarwa domin hana Isra'ila da Amurka su ci gaba da yaƙin, amma za a fuskance su cikin ƙarfin hali da dakewa ba tare da sassautawa ba. Yanzu haka an shiga mataki na ƙarshe na wannan yaƙi. Rikici tsakanin ƙoƙarin tseratar da tsarin gwamnatin Musulunci a Iran da ke haifar da wahalhalu masu yawa ga mutanen ƙasar da kuma miƙa wuya. Sai dai mutanen Iran ne kaɗai za su iya kawo ƙarshen wannan ta hanyar fita zanga-zanga mai ƙarfi don kifar da gwamnatin ta'addanci da kuma ceto Iran. Yayin da matsalar ƙarancin makaman Isra'ila ke ƙaruwa a tsakiyar wannan hare-haren makamai masu linzami na Iran, masana na tambayar shin har tsawon wane lokaci ƙarfin makaman Netanyahu za su iya ɗauka a hare-haren Khamenei. A ɗaya ɓangaren kuma, jami'an sojojin juyin juya halin Musulunci na Iran sun yi gargaɗi ga Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, yayin da suka ɗauki alwashin cewa za su ci gaba da farautar rayuwarsa idan har ta tabbata yana raye. Gargaɗin ya zo ne a jiya Lahadi kan rikicin da ke ƙaruwa tsakanin Iran, Amurka da Isra'ila. A wata sanarwa da sashen hulɗa da jama'a na IRGC ya fitar, sanarwar ta kira Netanyahu da makashin ƙananan yara, kuma sanarwar ta nuna cewa za su ci gaba da ƙoƙarin gano inda yake. Wannan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da yaɗa jita-jitar mutuwar Netanyahu a kafafen sada zumunta. Jami'an Iran sun ce Netanyahu bai bayyana ba a bainar jama'a tsawon kwanaki da dama.
abin da ya haifar da tambayoyi kan halin da yake ciki. IRGC ta ce rashin tabbas kan halin da yake ciki ya nuna abin da suke kira tashin hankali a shugabancin Isra'ila. A cewar sanarwar, akwai rahotannin da ke nuna cewa Firaministan ya yi ƙaura daga ƙasar tare da iyalansa ko kuma ma ya riga ya mutu, duk da cewa waɗannan ikirare-ikirare ba a tabbatar da su ba tukuna. Waɗannan maganganu sun biyo bayan jita-jita da ta karaɗe shafukan sada zumunta kan hare-haren makamai masu linzami na Iran da suka kai wuraren da suka shafi shugabancin Isra'ila. Jita-jitar ta ƙara samun karɓuwa bayan rashin bayyanar Netanyahu a wani taro na manyan jami'an sojojin Isra'ila a Tel Aviv, wanda ya gudana a ranar 14 ga watan Maris. Taron ya samu halartar ministan tsaron Isra'ila, wato Israel Katz, da kuma shugaban sojin IDF Eyal Zamir da ma sauran manyan jami'an tsaro, amma Prime Minister bai bayyana a hotunan da aka fitar a ranar taron ba. Rashin halartar Netanyahu ya jawo hankali domin irin waɗannan taruka yawanci Prime Minister Isra'ila ne ke jagorantar su, musamman irin wannan lokaci na babban rikici. Rahotanni sun kuma nuna cewa bayyanar Netanyahu ta ƙarshe a bainar jama'a ta faru ne a ranar 12 ga watan Maris. Tun daga lokacin bai bayyana ba ga manema labarai. Duk da rashin tabbacin wannan labari daga hukumomin Isra'ila kan ko akwai barazana ga lafiyarsa, hasashe da gargaɗin IRGC sun nuna yadda rikicin ke ƙara zafi. Hallau wasu masu amfani da kafafen sada zumunta sun yi ikirarin ganin Netanyahu da yatsu shida a hannunsa na dama a wani ɗan gajeren bidiyo da ya saki, yayin da ya ɗaga hannunsa a wani jawabi da yake yi. Hasashen ya ƙara ƙarfi bayan da wata mai sharshi a Amurka, Candace Owens, ta yi wasu bidiyoyi a shafinta na X. Shin me yasa ofishin Netanyahu ke fitar da bidiyon da aka ƙirƙira da AI suna gogewa? Kuma me yasa fadar White House ta shiga ruɗani? A gefe guda kuma, ofishin Prime Minister Isra'ila ya ƙaryata jita-jitar, suna masu ikirarin cewa Netanyahu yana nan cikin ƙoshin lafiya. Wani ɗan jarida daga Anadolu Agency ya tambayi ofishin ko suna da bayanai kan yaɗuwar ikirarin cewa an kashe Netanyahu. Ofishin ya ce wannan labari ne na ƙarya, Prime Minister yana nan cikin ƙoshin lafiya. Ana cikin wannan ne a jiya ofishin Netanyahu ya sake fitar da sabbin bayanai. Prime Minister Benjamin Netanyahu ya fitar da bidiyo yana nuna cewa yana raye, yana ɗaga hannayensa biyu, yana mai nuna cewa yana da yatsu biyar biyar a kowane hannunsa. Yana mai ƙaryata jita-jitar cewa jawabin da ya yi a ranar Talata an ƙirƙire shi ne da fasahar AI. An gano Netanyahu a cikin bidiyon yana shan wani abu, lamarin da ya ƙara tayar da ƙura. Mutane da yawa suna ta buga muhawara a dandalin sada zumunta, suna masu ikirarin cewa hallau ita ma dai wannan bidiyon an ƙirƙire ta ne da fasahar AI. Jita-jitar ta yanar gizo ta bayyana yanayin tsamin rikici da ke ƙaruwa a yankin. Isra'ila da Amurka sun ƙaddamar da hare-hare na haɗin gwiwa kan Iran a ranar 28 ga watan Fabrairu, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar shugaban Iran na lokacin, Ayatollah Ali Khamenei, wanda shine ya kawo ga wannan yaƙin da ake fafatawa a Gabas Tsakiya. Tun daga lokacin Iran ta mayar da martani da hararen makamai masu linzami da jiragai marasa matuƙi kan Isra'ila da sansanonin sojin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya. Ana cikin tsakiyar rikicin ne Netanyahu ya kuma sake yin gargaɗi kai tsaye ga sabon jagoran addini na Iran, Mujtaba Khamenei, yana mai ikirarin cewa shi ma sai ya kashe shi. Ga abin da Netanyahu ke cewa kafin ɓacewarsa daga bainar jama'a. Mun kawar da tsohuwar gwamnatin kama karya da sabon shugaban, wanda shi ma matashin mayaƙi ne na sojojin juyin juya hali, ba zai iya bayyana a bainar jama'a ba. Muna aiki ne domin ƙirƙirar wani yanayi da zai baiwa mutanen Iran damar kawar da wannan mulkin kama karya da ke musu zafi kusan shekaru 50. Mun kai munanan hare-hare ga sojojin juyin juya hali a kan tituna da wuraren tsaro, kuma za mu ci gaba da ƙara ƙaimi. Ina son isar da saƙo ga mutanen Iran: lokacin da za ku iya shiga sahihiyar hanyar samun 'yanci yana karatowa. Muna tare da ku, muna ba ku taimako, amma a ƙarshe zaɓi na ƙarshe yana hannunku. Iko da makomar ƙasarku duka tana hannunku. Ƙirƙirar wannan yanayi baya tabbatar da cewa za a aiwatar da shi, amma muna ƙoƙarin samar da mafi kyawun yanayi domin ku fito tituna ku kifar da wannan gwamnati, kuma za mu ci gaba da kai hare-hare ta sama kamar yadda muka yi a baya. Kada ku manta, ku Ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyo.